Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Matar Habibi, kashi na 16.
Ta yi soyayya da masu mata kafin aurenta. So take ta ga ko da akwai rana ɗaya da suka haɗu da ita da ɗaya daga cikin mazan nan suka cutar da matar shi ko ta wace irin siga ce. Ko da ta waya ne da shi a lokacin da ya kamata a ce na matar shi ne, kar alhaki ya kama ta wata rana. Da a lokacin da take budurwa, duk irin wannan tunanin bai zo mata ba. Ba ta duba cewar wata rana za ta zama matar aure, kuma ba za ta iya hana mijinta hangen wata ba. Zuciyarta ta yi mata nauyi, ta dinga saka kanta a matsayin Jamila da kuma irin abin da take ji yau. Ku dai ji tsoron Allah wallahi. Shi ne abin da ta iya faɗi. Daga ƙarshe ma da ta ga abin nasu ya yi yawa, sai ta ɗauki mayafinta ta yi musu sallama. Don da dama mijinta ya ce kar ta wuce ƙarfe 8. Nan ta basu, aka yi siyan baki, su ma aka ɗauke su zuwa gida. Haka Baffa ya dawo, ƙamshinta ne yake ta fusgar shi tun ɗazun. Dan bai tsaya komai ba ya zo yana rungume ta a jikinsa, haɗi da sauƙi ajiyar zuciya. Ƙamshinki ya yi min daɗi, ya faɗi. Ta kuwa narke masa, yadda take ta mutsu-mutsu a jikinsa ya ƙarasa kwance masa notin kai, da kyar iya raba jikinsa da nata. Mu je ƙasa mu dawo babe, sai mu sallah. Ta nemo hawaye ta tara cikin idanuwanta. Kaina na ciwo, ka san hayaniyar nan ba saba ne da ita ba, sai da na sha magani. Dan Allah ka yi haƙuri ka je ka dawo, da safe sai mu gaisa da ita. Ya ɗan ware ido. Ciwon kai, subhanallahi, amma dai da sauƙi ko? Ta ɗan ɗaga masa kai tana turo bakinta da ya sha kwalliya. Dole ya tashi, ai ita yanzu lallaɓa ta zai yi. Wani irin ciwon kai za ta kwaso masa a wannan dare mai albarka? Shi yasa ya ɗauki ledar kaza Jamila ya sauka kai mata. Daidai gwargwado yana da sanin shi na addini, don kuwa gidansu ba a wasa da ilimin addini. Sana ida da sallah ya dafa kanta ya mata addu'a da ta zo a sunna. Tukunna ya ɗauko ledojin da bai ma san abubuwan da suke ciki ba, tunda su Waziri ne suka siya. Ya dai san akwai kaza, tarkace ne kala-kala, har da chocolate ɗin Dairy Milk da yawan gaske. Ya da ƙamshi da kyancin Aziza ya sa yawunta ya tsinke. Rabanta da abinci tun rana, shi ma ɗan kaɗan ta iya ci. Da suka zo kuma bata damu ba, tunda ta san kaza na jiranta. Kawai ta faske ne. Ki sa hannu mu ci, yunwa nake ji sosai. Ta maƙale kafaɗa. Na fa san amare ba abinci suke iya ci ba a rana irin ta yau. Don Allah ki daure mu ci Aziza, kin ga akwai aiki a gabanki. Dariya ta kusan kauce mata yadda ya ƙarasa magana. Habibi aiki kuma. Ya ɗan kalle ta yana murmushi. Yana son Habibin nan da yadda take furta shi. Kamar tana ƙara harafin H a tsakanin B ɗin. Habibi. Wani lokacin tana tuna masa Jamila. Rana ɗaya ta tsiye ta ce sai ta ce Baffa yadda kowa yake faɗi. Ta dinga sinne kai. Ni fa sunan ne yake min nauyin faɗa. Kuma da gaske take. Dan ya ga kunya da ta cika idanuwanta a lokacin da ta kira sunan nashi. Ita in bata kama ba, za ta yi masa duk magana da za ta yi ba tare da ta kira sunan shi ba. Ko babansa da take kiran shi ma tana da cikin Asad ta fara. Tunda Arif ɗin da baba ya fara buɗe bakinsa. Babansu ya dinga dariya har yana tambaya ta baban suwa. Ta ce Arif da abin da yake ciki na mana. Duk lokacin kuwa har yau abin da take kiran shi da shi kenan bata sauya ba. Yunwa ce ba na ji. Aziza ta furta tana katse masa tunanin da yake. Sai ya gutsarar mata tsokar ya dangwala sos ɗin sosai yana kaiwa bakinta da furta bismillah kamar zai ba Nana. Ta ɗan sauke kai ƙasa kamar da gaske kunya take ji kafin ta iya karɓa. Kuma haka ya dinga bata kazar har shi da kanshi sai da ya mamakin yadda ta ci. Ta kuma kora da lemo mai sanyi, sannan shi ma ya samu ya cinye sauran. A tsakaninsu sun cinye katuwar kaza guda ɗaya da kuma lemukan kwali guda biyu, don shi yunwa kala biyu ce ta dame shi. Kuma a yanzu da cikinsa ya ɗauka sai ɗaya ta taso ta danne wannan ɗin. Tana hana masa sake buɗe wata ledar kazar don ya ƙara. Haka ya kasance cikin wani irin nishaɗi da ya manta da kalar shi. Dan ma ihun Aziza ya rage masa karsashi. Sai da ya rufe mata baki yana faɗin mutane zaki tara min a cikin daren nan Aziza. So kike kowa ya ji sirrin mu? Ta yi lif tana sauke ajiyar zuciya ɗaya bayan ɗaya. Dan dai yadda ta so ta jure sai ta kasa. Gashi daga shi har ita da ya biye shawarar Waziri ya ɗauki magungunan da ya bashi.
Ita ma ta yi wa Jalila Allah ya isa kwando-kwando na shawarar da ta bata ta ɗirka mata magungunan mata kala-kala. Dan Baffa ya ajiye soyayya da tausayi a gefe, ko kaɗan bai nuna mata tausayi ba, kama a ranar ya niyyar cinye gaba ɗaya sadakin da ya biya. Shi yasa ta yi banza ta ƙyale shi lokacin da ya zo yana mata wasu kalamai. Hawaye kawai take sharewa, kuma da yake namiji ne shi, bai ɗauki lokaci ba bacci ya kwashe shi, yana barinta da gajiyar da ya tara mata. Ita ta tashe shi da asuba tana jin jikinta a ɗaure. Don Allah ka haɗa min ruwa in gasa jikina, ciwo yake min. Bai yi musu ba, ya sauka daga gadon bayan ya jera mata sannu. Amma sai dai da ya je kicin ɗin ta ya duba kaf bai ga gas ba. Gashi babu wuta. Shi yasa ya sauko ya roƙi Jamila. Ya jima yana mamakin yadda ta bar shi a tsaye. Haka ya ɗauki tukunya ya je ya tari ruwa a famfon tsakar gidan nasu ya ɗora. Shi ya taimaka mata ta gasa jikinta. Sai lokacin tausayinta ya dinga tsarga masa. Yana ta jera mata sannu, suka yi sallah, suka ɗan koma bacci. Da ya farka sai ji jikinta da ɗumi sosai. Babe, ya kira ta a hankali. Zazzaɓi kike? Jikinta ya mata nauyi, amma dai ba ta jin wani zazzaɓi. San yadda yake ririta ta ne yasa ta ɗaga mashi kai. Bari in fita in siyo miki magani. Sai kawai tunanin ta ƙara Jamila zafi akan rashin baccin da ta tabbata ta hana mata jiya. Kuma ta ganta da safen nan da idanuwanta suka kumbura da kukan da ta sha. Ta kuwa ƙara shigewa jikinsa. Ni kaɗai za ka bari shiru? Ina jin tsoro. Ya samu ya zame jikinsa yana sauka daga gadon. Dan jikinsa ya fara amsawa. Baya so kuma ya saka mata tsoron shi a rai. Magani zan siyo miki, ba jimawa zan yi ba ai. Ta kuwa biyo shi tana faɗin ya kai ta wajen Jamila ta zauna don tsoro take ji. Wata bakar abaya ta zira a jikinta, ta fesa turarurruka, ta ɗaura ɗan kwalin abaya, ta duba fuskarta a madubi, sai ta saka jambaki ta zauna tana jiran shi ya fito. Tana rayawa a ranta kwanakin zaman lafiyar Jamila sun ƙare a gida. Tabbas daga yau ta dinga ƙunsa mata takaici kenan, har sai ta tattara kayanta ta bar mata gida. Ta miƙa masa hannu ya taimaka mata ta miƙe zaune daga kan gadon. Ta saka takalmin da ta fito da shi mara tudu. Amma da suka zo sauka benen, sai ta ƙara narkewa ta shige jikin Baffa. Komai ciwo yake min Habibi, ƙafata ma ciwo. Shi kuma ya ƙara riƙe ta yana yi mata sannu. Haka suka sauka tana ƙara gaya masa jiri take gani. Sai dai bata yi tsammanin ganin Jamila ta samu nutsuwa fiye da dankali da sauraron littafi ba. Abin ya dake ta. Musamman yadda ta ɗago, sai ta ga kamar kallon raini ne take binta da shi. Yanayin yadda ta yi mata sannu ya fi komai bakanta mata rai. Da Jamila ta miƙe don ta ɗauko tabarma, ta ga yadda cinyoyinta ke juya a cikin kayan da ta saka. Ta kalli Baffa ta ji daɗi da ta ga shi hankalinsa ma ba inda take yake ba. Wai dama haka Jamila take? Ita fa ba haka take hango ta ba. Ba kuma haka Baffa ya misalta mata ita a hirarsu ba. Sannan yadda ya kasa rufe ta da faɗa kan wulaƙancin da ta haɗa su ta yi musu, shi yasa ta ce masa za ta koma sama. Kuma sai ta ga ya ja ta sun koma ɗin. Ta kalle shi hawayen baƙin ciki suka zubo mata. Subhanallahi, wai jikin ne? To ko dai asibiti za mu tafi. Ta sa hannu ta goge hawayen da suka zubo mata, ta girgiza masa kai kawai. Ya dawo kusa da ita ya riƙe ta a jikinsa yana ta faman lallashinta. Kukan da ba za ta ce ga takamaiman dalilinsa ba ta dinga yi, har sai da ta ji nauyin da yake ƙirjinta ya sauka tukunna. Bari in karɓo miki maganin. Ko akwai abin da kike son tawo miki da shi? Ta girgiza masa kai. A nan kan kujerar ta kwanta shi kuma ya fita. Bai ce wa Jamila komai ba ya fita da mashin ɗinsa. Ita ma aikinta take yi ko inda yake bata kalla ba. Da yake safiya ce, duk masu kemis ba su fito ba. Ya waye sosai kafin ya samu ya karɓo mata magani har kala uku. Bayan cikin jin nauyi ya yi mai kemis ɗin bayanin cewar amarya ce za ta sha. Ya dawo ta ɗan fara bacci. Har ruwa sai da ya ɗauko mata cikin na jiya da suka siyo. Sai na saka abu a ciki na tukunna. Ta faɗi ba tare da ta tashi zaune ba. Sai ya fita ya samu Jamila ta haɗa musu womas guda biyu, sai kuma ruwan shayi a flax. Ya ɗauka yana faɗin bari in kai mata ta samu ta ci ta sha magani. Ita dai bata tanka ba. Ya wuce ya je kicin ɗin Aziza, ya ɗauko plate ya dawo, ya buɗe womas ɗin. Dankali ne sai kuma ƙwai da ta yi scrambling ɗinsa. Ya sha yanke-yanke ya yi kyau, sai ƙamshi yake. Ko Aziza sai da ta ji ya burge ta, balle da ya zuba a plate ta saka ƙwan a gefe. Sannan sai ta yi ƙwalƙwal da idanu tana faɗin dankali nake gani Habibi. Ya ɗaga mata kai. Ki samu ki ci, in haɗa miki ti? Ta girgiza masa kai. Ba na iya cin dankali da safe haka, yana saka min heartburn. Da zan samu ko indomi ce da na ji daɗi.
Cikin jimami ya ce, "Subhanallahi, ai ban sani ba. Bari in ma Jamila magana sai ta dafa miki indomi ɗin." Ta ɗan gaɓar da kai. Kar ta ce na saka ta aiki. Ya miƙe yana cewa, "Haba dai, dafa indomi ɗin? Me a ciki? Za ta dafa miki." Da ya masa murmushi, shi kuma ya sauka ƙasa inda ya samu Jamila akan tabarma tana cin dankalinta tana danna waya. "Mamin yara," ya kira ta yana murmushi. "Ango, ka sha ƙamshi," ta mayar masa fuska a sake. Saboda haka kawai tunda ta ga Aziza a fili ba a hoto ba, ta ji nauyin da ta tashi da shi a ƙirjinta ya mata sauƙi. Kamar ta samu wata nutsuwa na sanin cewa duk wani abu da take jin tsoro ya riga ya faru. Babu kuma wani abin yanzu da zai girgiza ta. Sai ga Bafa ya buɗe baki yana ce mata, "Muna da indomi kuwa?" Ta ɗaga masa kai. "Ashe ƙanwata ki ba ta iya cin dankali da safe." Cikin hanzari ta ce masa, "Ƙanwata kuma? Wace ƙanwar?" Murmushin shi ya ƙara faɗaɗa. "Aziza mana." Sai ta girgiza masa kai. "A'a fa babansu, kar ma mu fara wannan kalar dangin da kai. Ni ƙanwata Muhsina ce, kuma kaf gidanmu babu wanda ya kai ta son dankali." Ya ƙara kallonta yana mamakin yaushe ta fara zaro magana irin haka. "Kai maminsu." Tana murmushin ta jinjina kai. "Matarka za ka ci." Sai ya ɗanyi dariya. "Allah ya shirya minki. Wallahi wai ba ta iya cin dankali da safe. Ga magani za ta sha. Na ce to bari in zo in faɗa miki sai a sama mata ‘yar indomi." Doya da magana ta dake ta sai ta shanye. Ta ƙara faɗaɗa murmushin da take yi. "Ai na nuna maka yadda ake kunna gas ɗin ɗazu. Indomin tana nan sama." Dariya Bafa ya ƙara yi sosai. Ya san Jamila da zolaya, amma sai ya ga ta miƙe ta kai kwanon ta kicin. Ta dawo ta naɗe tabarmanta ta nufi ɗaki. "Wai da gaske ke dama?" Ya ƙarasa yana bin bayanta. "Wallahi ba zan ƙara ɗora wani girki ba ba abincin rana ba." Cike da mamaki yake kallonta. "Indomi ɗin da zaki taimaka ki dafa mata? Yanzu Jamila ba da mutuncin da zaki yi min wannan alfarma?" Kallon shi tai. "Kana da tarin alfarma a wajena, ba ma guda ɗaya ba. Kuma a cikin su ne na duba ne muku abinci yau. Saboda kai ma ka sani ba abu ne da addini ya ɗora min ba. Kyautatawa ce kawai ne. Kuma tunda ita ba ta cin abin da na dafa, kaga sai ka nema mata wanda za ta ci. Don ko kai ne kake marmarin indomi a yau dai, ba na jin musulunci ya ɗora min nauyinka, tunda ba ɗaki na kake ba." Ya jinjina kai. Lallai Jamila. Mamaki take shayar da shi kala-kala, har yana rasa abin da zai yi. Shi yasa ya ɗauki mashin ɗinsa ya fice kawai. Wajen mai shayin da ya fara cin karo da shi ya tsaya. Aka dafa masa indomi ɗin da ƙwai, tunda kuma bai je da waje ba, a leda aka zuba masa. Ya dawo ya wuce sama inda ya samu Aziza a kwance. Da ya fita ta tashi ta tsinci dankalin wajen guda 10 ta ci, tana haɗawa da ƙwan. Ya mata daɗi sosai, don kar ya gane ta ci ne tunda ya buɗe ya ga yawan shi, da sai ta ƙara. "Na bar ki ke kaɗai, ki yi haƙuri. Indomin tasu ce ashe ta ƙare bata faɗa min ba, sai da na fita na samo miki." Ta bi leda hannunsa da kallo. Ita fa kawai don ta cusa Jamila haushi ne. Da ya je ya ɗauko plate ya juye mata, sai ta ga ta yi wani irin burɗin-burɗin. Dan sun dafa ta sosai. Kuma da aka zuba a leda sai zafi ya sake koma mata. Ƙwan ma an haɗe shi da indomin, duk zafin ya koma har jikinsa. Haka ta yi cokali ɗaya tana jin kamar za ta dawo mata. Da kyar ta haɗiye, ga yaji kamar me. Ta kwankwaɗi ruwa. "Habibi, sun zuba yaji da yawa." Ya kalle ta cike da tausaya yana faɗin, "Subhanallahi. To yanzu me zaki ci? Ko in karɓo miki biredi?" Ta girgiza kai. "Bari dai in ci dankalin haka kawai. Ya zan yi? Ba na son wahalar da kai." Haka ta dinga cin dankalin tana haɗe rai kamar mai cin magani. Shi kuma yana zaune yana mata sannu. Su duka kowa na tunanin yadda zai bullo wa Jamila. Aziza na tunanin hanyoyin da za ta bi ta shige wa Jamila hanci da ƙudundune. Shi kuma yana tunanin yadda zai bullo wa wannan gatse-gatsen da ya ga ta koya. Dan abu ne da ba zai ɗauka ba. Tana kwance akan doguwar kujera Bafa ya shigo ɗakin. Ta gaida shi, ya wuce ba tare da ya amsa mata ba. Sai gashi ya sake fitowa da kaya za su kai kala 10, har da su singlet, don ta gani daga inda take kwance. Ta taɓe baki. Dan jiya yake cika yana batsewa, kuma ta san saboda bata dafa Aziza indomi ba ne. Da daddare haka yi mata sai da safe kamar an cusa masa tsimma a baki. Kawai dai abin ne ta ji bai dame ta ba. "Idan kika ɗauki ɓacin ran namiji mai sabuwar amarya kika sa a ranki, wallahi kin gama yawo Jamila. Gara ki aro haƙurin dole ki yafa." Haka Ada Yasmin ta ce mata. Kuma da gaske ne, tsakanin jiyan da yau ɗin, inda ta saka Bafa a rai da ta yi kuka kashi-kashi.
Amma yanzu wayarta ta ci gaba da dannawa. TikTok ma ta shiga tana kallon girke-girke. Hakan yasa ta fara tunanin abin da za ta dafa da rana. Sai ta yi tunanin yin shinkafa da miya kawai, tunda akwai kajin da Baffa ya kawo cikin abin da ta kira da albarkacin amarya. In ya so sai ta haɗa salad abinta. In ba ta gaji da yawa ba har kunun aya take so ta yi. Yadda babu yara ba Baffa za ta mori kayanta sosai. Wajen 11 suka kawo wuta, sai ta tashi ta nufi fridge ta ɗauki kazar da za ta yi amfani da ita ta fita. Sai da ta fara ɗora tukunya sannan ta shiga gyaran kayan miya. Ƙara wayarta da ta jona a caji ne ya mai da ita ɗakin. Baffa ne yake kira, ta ɗaga haɗi da yin sallama. Aziza za ta yi baƙi, ta ce za su kai su 8 haka ko zuwa 10. Ki sa abinci da su, zan aiko da nama da cefane. Ta numfasa da niyyar bashi amsa sai kawai ya kashe kiran. Ta kalli wayar da ta sauke daga kunnenta da mamaki fal ranta. Ita ba ma abociyar yin zagi ba ce. Ko yara sai ta ƙure ne zaka ji ta yi ƙaramin zagi. Amma yau sai ta ji tana son kwaso ashar, irin na 'yan Katsinan nan. Ta fita da wayar ma ta ɗan kunna audio tana saurare, wai ko zai rage mata abin da take jin yayi mata tsaye a wuya. Sai dai sam ta kasa fahimtar abin da ake faɗa. Hakan yasa ta kashe tana ci gaba da aikin da take. Ta sauke naman tana soyawa sai ga aikin da Baffa yi. Kayan miya ne niƙe-niƙe, su nama da kifi, har da lemon Coke da kuma Fanta. Aka ajiye mata su a nan tsakar gida. Aikinta ta ci gaba da yi ba tare da ta taɓa komai a cikin kayan ba. Tana ɗauraye kofin bulanda ɗinta a tsakar gida, Aziza ta sauko. Ta sha kwalliya, jikinta sanye da riga da kuma wandon jeans wanda ya matuƙar kama ta. Sai wasu juye-juye take. Ta yi ɗaurin da ta ja shi baya. Jamila ta yi mata kallo ɗaya ta watsar. Da dai ta ga yadda rana ta haska goshinta da yake ta ƙyalli. Ita ba wai gashi take da shi har baya ba. Asali ma ko kafaɗinta bai kai ba. In ta kama shi yana fakin, amma yana da cika. Sannan tana da suma har gaban kanta. Shi yasa take yin ɗaurin ture, ta kawo shi gaban goshinta sosai don ya rufe mata gashi. Amma mata da yawa irin Aziza da ba su da gashi a gaban, gashi yawancinsu Allah ya wadata su da goshi, su ne suke son su ja ɗan kwali can baya. Sannu, Aziza ta furta da wani yanayi da yawa Jamila kama da na raini. Ita doguwar atamfa ce a jikinta, sai ɗaurin ture ɗin da ta yi. Banda kwalli da vaseline da ta goga a leɓenta ko hoda bata saka ba. Bata dai san iya wannan ɗin ya tsokale idon Aziza ba, saboda tun tana sakowa daga benen take ganin abin da Jamila take da shi wanda ita ta rasa. Tana da cikar ƙirji, kusan ma ta fi Jamila, amma ba ta da ƙugu haka. Ta tabbata Jamila irin matan nan ne da ko bargo suka yafa sai shaf ɗinsu ya fito. Kuma duk kwalliya da ita ta ɓata lokaci tana yi, ta kuma kashe hotuna ta tura Baffa, sai ta ga Jamila ta yi mata kyau. Yauwa, Jamilan ta amsa a taƙaice tana koma kicin abinta. Tana kallon Aziza ta ƙarasa inda kayan da Baffa ya aiko suke. Wannan ne kayan da Habibi ya aiko yanzu? Ta tambaya tana wani lankwashe harshe da zuƙe murya. Su ne, Jamila ta sake amsawa. Sai ta ga Aziza ta sungumi lemuka, ba ta ce mata komai ba ta haye da su sama. Ta dawo ta ɗauki ruwan shi ma ta haye da shi. Jamila ta jinjina kai kawai tana ci gaba da aikinta. Kiran sallan da ta ji ne ya sa ta ɗauro alaula a nan tsakar gida, ta shige ɗaki. Kuma cajin da ta tsaya saka a falo ne ya sa ta ji buɗe gidan da aka yi. Kafin ta jiyo hayaniyar mutane ana sowa da dariya. Ta ji sun wuce sama, ta shige ɗaki ta yi sallah, ta fito ta sauke shinkafarta. Gas ne ya soye mata tsiya, tana ta addu'a, har dai ta samu shinkafar ta ƙarasa. Dan ba ta jin wani kunna gawayi. Ta haɗa salad ɗin tunda tana da komai. Yanzu da take samun 'yan canji sai ta daina jiran Baffa. Abin da duk take so za ta ba da a siyo mata. Ko yanzu akwai aiki har guda huɗu a ƙasa da suke jiranta. In ta gama cin abinci ma za ta fara rage wasu. Da ta gama ta samu kulolin da ta ware take zuba Aziza abinci a ciki, ta zuba mata shinkafa da ta san za ta ishe ta su ci ita da Baffa, ta kuma zuba miya. Sai ta samu wata 'yar roba mai murfi ta zuba mata salad ɗin a ciki. Ta haƙura da kunun ayar, tunda tana da sauran lemuka a firij. Wataƙila ma in ta duba sosai har da zoɓo za ta samu ragowa. Tana shirin tashi ne sai ga wasu 'yan matan da za su yi motsin su biyu sun sako. Ɗaya yana tauna cingam irin na marasa kunyan nan, ɗayar kuma da fara'a a fuskarta ta gaishe da Jamila cikin girmamawa. Ita ma kuma ta amsa mata da sakakkiyar fuska. Dama anti ce ta ce wai mu duba ko kin gama abinci. Kulolin ta ba su. Tana ganin mamakin da ya mamaye fuskar yarinya, amma bata ma tsaya ta bi ta kansu ba. Ta ɗauki plate ɗin abincinta, ta janyo kicin ɗin. Ta wuce ɗaki ta ajiye, ta dawo ta kwashe duka kayan ta saka su a firij.
Sannan ta zauna. Sun ɗauke wutarsu, amma bata damu ba, tunda tana da caji a waya. Ta duba episode ɗin da take na shirin Daɗin Kowa. Duka ba wani mai da hankali take wajen kallon ba, sai kwanaki ta fara daga farko, shine yanzu take ci gaba. Abincin ya mata daɗi, tana yi tana haɗa da kaza, ga Coke har roba biyu a gefenta. Wani nishaɗi take ji na daban, kamar ba wadda aka yi wa kishiya ba. Tana cikin cin abincin ne kiran Baffa ya shigo. Ta yi murmushi, sai da wani ya sake shigowa, tukunna ta ɗauka tana ƙasa da murya.
To ai dama duk abin da ka yi haƙuri ka kwantar da hankalinka, wata rana zai zo ya wuce. Sannan kuma zai zama kana da samun sassauci a cikin zuciyarka, musamman idan ka riƙe Allah. Amma idan ka tsangwami kanka, ka tashi hankalinka, ka sa abin a rai da yawa, sai ka ji damuwa mai ɗimbin yawa ta mamaye ka. To ga Jamila ma dai lamarin ya zo mata da sauƙi da yake ta kwantar da hankalinta kuma ta sa tawaro a cikin zuciyarta. Lalle, ga dukkan alamu Jamila za ta haɗa daga baffan har amaryar tasa ta koya musu darasi. Ku dai ci gaba da bina domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Ta ku har kullum abokiyar hira.